Assalamu alaikum, ahlar Riyadus Salihin. Professor mai fashin baki Alhaji Faffa. Ka san mot révolution kin nan, mutane da yawa ba su san ba menene muhimmancin shi. Yanzu mu ka ganin da muke mai mutane da suke muna wata tuguma cewa wai kaga aka yi mu kullum muna goyon bayan CNSP, kullum ba mu critique sai dai yaba muka yi. Ni ce ba ku gane komi, cikin révolution muke. Muna son mu ba tura mulkin mallaka baya. Yaushe za mu zuwa? Kuma ba mulkin adawa ba ne, balle in koma gehe in ce ina adawa da tahiya. Dama ai ana révolution rukunkuma ake a tahi. Ba a faɗan cikin gida, faɗan ƙetare ake, a samu inci na ƙetare. Kuma ba zuwa ake ana dénonciation ba. Ana cewa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Kamar ina jiran 'yan ƙasa su kware maka baya ni in ɗauki wurinka, ba haka nan ba ne. Abin da ake yi, ko yaba, inda adda kai wurin gyara, ku kawo shawara, wuri kaza yana son gyara, kuma gyara ake. Haka nan ne ake. Amma sai mu yanzu muna ciki sai mu koma ganga muna dénonce et condamne avec la dernière énergie, tan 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 tan, exige, condamne. A ba a haka nan, ba a haka nan, ba a haka nan. Ai ba yiwuwa a yi amai a lashe. Mu hito tun le 27. Muna lahiya ko?
Ana nan, amma dai Allah kiyaye yanzu tun da ana cikin tele.
Alhaji Papa, ƙanena, shugaban shafi, barka da shan ruwa ga mutanen gida. Sai ka yi fashin baki, ka gaya musu, tunda kana ba da bayani bisa révolution. Na ji kowa na ba da ra'ayin shi bisa révolution. To amma har yanzu, ya bani boyo ko cikin group kin gana mu akwai da yawa da ba su gane révolution. Wallahi, ni na taba jin wani, ban san naman ce yaushe ne da daɗewa ko. Ya huto ya ce a su ana nan ana ta naɗa mutane Nijar, su ne kuma suke nan suna kokowa, suna bayan CNSP suna kokowa, amma ba su ganin komi, ba a kula da su ba. To ai ba kace révolution kuma ai ka shiga révolution, kar ka yi jira wani gwamnati ta baka wani ko ta naɗa ka ko ta baka wani makami. Yanzu mu da muka shiga nan wani abu muke jira saboda Allah da Annabi? Alhaji, tsakaninka da Allah kanina. Wani menene muke so? Wanda suke gidan ma suna cikin watakila matsaloli, sun ba da kansu ga su nan cikin group, ba su ba wani abu, kawai sun ƙasa ce ake ma. Shine révolution. Amma mun ce révolution, a muna jira mun yi masa CNSP, mu ne 'yan gwagwarmaya na farko, mu ne muka tashi muka kori Faransai, mun huto kan titi mun yi marche, amma gashi nan har yanzu CNSP ya mance da mu, yana da mutane, kuma mutanen da ba su kai ba su kawo ba su ake ba. Gashi gashi yau nan ka fita hanyar révolution fi sibilillahi. In ka yi niyyar révolution ka shige ta. Ba ruwanka abin da wani suka yi can, sai ƙasa kake ma. Kowa kowa na jin ciwon wannan abu, ana gani mutanen da ba su kai ba su kawo ba, an ɗauki wanga bai kai bai ka bai iya a sa haka ne, haka ala duniya. Amma akwai su 'yan gwagwarmaya da dama wanda tun yanzu a ɗauki su wanga ba Allah Nuhu Arzika. Nuhu Arzika, ni ina Nijar Nuhu Arzika ke gwagwarmaya, billahi. Nuhu Arzika akwai kason da bai shiga ba. Kaso ba irin kason da bai shiga ba. Mulkin da ma ba a iya magana, su Nuhu Arzika ke hutowa su yi magana, su yi magana, su yi magana, a ɗauke su, a kai su gidan kaso, a rihe su. Su huto kuma su ci gaba. Yanzu har gashi ya suka kai cikin ababen da suke nema, gashi Allah ya kawo hanya. Abin da suka yi ta suka shekaru da shekaru, Allah ka mana ƙarshen mulkin demokrasiya, Allah ka mana ƙarshen Faransawa, Allah sa mu kori Faransawa, ba ma son su, ba ma ƙaunar su. Saboda haka aka yi ta rihe su. Har Allah ya sa yau gashi. Allah ka mulki wanda ya yi wannan abin da wasu 'yan gwagwarmaya suke nema, gashi an samu. To an samu mulkin da ke haka. Yanzu mun shiga hanya révolution. To ai shine dole ka manta da wani abu, ka manta da ai ina ji Alhaji Papa ce wai ba dan kanmu, ɗiyanmu muke ma, jikokinmu muke ma, tamakunnan mu ne muke ma ƙasar nan ko. Kenan kada mu yi tsammani yanzu a wannan sojojin a su Modi ne, su wane ne, Tchiani da wane ne wanga Ibroko, duka dai su Mohamed Toumba, su ne suke nan suna bai sa wannan tansa toujours muna ji. Mais est-ce que wannan ya sa a bari? Wannan ba zai sa mu yi shiru ba, ba zai sa mu bari ba. Shine révolution. Donc il faut continuer kanina. Ka hi ni iya sanin yadda kake jawo hankalin mutane, saboda kai da kanka kake ce mana ataka ka bar da mutanen nan, na san ta hanyar da zan shigowa. In na shiga ta hanyar addinin musulunci, na san yadda zan jawo hankalin su.
To kai da yake ka shafe Qur'ani a cikin ƙwaƙwalwarka, ka san abin. Ai ita révolution kin ma ina ji in ka ce ka shiga ka mana wa'azinta, ina ji ƙanena kana iyawa, kana iyawa. Voilà, merci beaucoup.
Kuma su duka babu wanda ya taɓa cin yaƙi a duniyar ga. Faransa ne ba inda ta ci yaƙi, Amerika ba inda ta ci yaƙi. Duk kingin su gaba ɗaya yau masu neman su tada duniya hankali, ba wanda ya ci wani yaƙi. Kawai sai ku zo nan kuna mana ka ku bar su hawa. Allah ba a bar su ba, ba magana waya kawo watsa labaru ba ce. Mu zuba zuwa insha Allah. Akwai déclaration nan gaba, Alhaji Papa. Ita révolution abinda ta gada, abinda révolution ta gada, mu kalli Iran. A lokacin da makiya suke ɗauka ƙiyayya da magabatan ku, ku kuma lokacin ciwon son ku son su yake kama ku. Ku nuna ma da ɗaya duniya ba su da laifin komi gare ku. Ku kama musu, ku tashi a zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, a yaƙi duk wani manahuki da manahuka wanda ba su ƙasa, wanda suke taya hawainiya, wa'anda su wani guri ne gare su daban, sai a yaƙe su, ba a ba su dama, ba a barin su. To wannan shi ka ba abokin gaba hauka, yake sa abokin gaba hauka, wannan shi ka sa abokin gaba ya ruɗe, wannan shi ka sa abokin gaba ya sare. Ya ga lokacin da yake jin takaicin an hana mai uranium, an hana mai lithium, an hana mai sata zinariya, yake jin takaici magabata. A lokacin nan ku kuma 'yan ƙasa kuke kawo so ku azama wannan magabatan naku, ba ku son ko kuje ta basu. To wannan shine ake so. Ba mu taya muna haraka abin nan, abin ga yau yau kana mutum, gobe ba mutum ba, a'a, ka tsaya wuri guda. Tahiya ce ta révolution. Mun ga an kamo hanya mai yi kama mishi kake. Yanzu yau da muka ga CNSP a ƙarƙashin jagorancin Général d'armée, akwai abin da ba mu tambaya ba an ka zo an ka mana, da wanda muka tambaya an yi, da wanda ba mu tambaya ba an zo an yi. To mu muke so? Dan Allah mu muke so jama'a? Ina ɗan karambani ɓangaren su Profesa Faffa, malamai su ne suka ce Allah ya ce in na ba ku ku gode, in kun gode zan ƙara muku, in ba ku gode ba, in babu godiya, ya ce akwai azaba mai tsanani. Yau ai ɗan Nijar sai ya tashi ma Allah godiya. Kuma na wani ɓangare ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana so ba ka so, in kana so ma kaka ce ka gode, ai an maka, ka sani komi adawarka, komi kiyayyarka da CNSP, komi adawarka da général, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ci umarni wa taya. Je défie quiconque, na rantse da Allah ka ci umarni wa taya. In baka ci ba ɓangaren siminti, ka ci ɓangaren lakwal. In baka ci ɓangaren lakwal ba, ka ci ɓangaren asibiti. In baka ci ɓangaren asibiti ba, ka ci ɓangaren promotion na awon motuna. Kai dai dan tuleka akwai abubuwa da yawa wanda ga dole ma cin kasuwa da maki dole ne ka zo asibiti. Ka ci wannan unhwani, komi a da ka komi tsaye ka da sai da su komi tsaye ka ya ba aikin banza bane. Rashin awala karaban fas hauka ne mutane suke. Wallahi makama makama jama'a, ba wurin zuwa sai gona, ba mai gyara mana ƙasa gaba. Ku diba ku gani in muka dan tunatarwa guda. Alhaji Faffa ga yanan bawan Allah. Wallahi kahin in san Alhaji Faffa mamaki nake, in ce wai kullum nake azama kaina a tambaya, sai in ce wai mutumin gawa yana cikin America, kuma in ji yanda yake caccaka Trump, yanda yake caccaka Trump. Na ce kawon ga mutumin na riƙe sa'an nan ina neman lamba Faffa. Wallahi allazi la ilaha illa abin aya tambayar nake aza in ce wai mutumin gawai yana America kuma yana caccaka Trump. Da shi da Muhammad Ataka. Kai yanzu waɗanda suke can ƙetare suna wanga aiki, su can suke, can suke bibi suke rayuwarsu, mu muke nan ne.
To in ba mu tashi muka kama ba, su da ke can ƙetare sun kama, mu mu zo nan mu rungume hannuwa ko mu koma can muna jiran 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 gawan shanu. Ka jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah, mu tashi, mu tashi. Wannan wanda siyasa ta rufe ma ido, wanda da siyasa ta ma magani ta tahe mai zuciyoyi, ya su ya ta abinsu.
Tunda révolution ba a taɓa bayinta cikin daɗi, sai an sha wuya, sai an sha wuya ake shan daɗi. To wayansu wasu suna ganin révolution za a yi ta ne a shekara 3. A'a, Iran révolution suke yau shekara 47, 47 a ƙarƙashin takunkumi suke, amma wannan ya hana su suka yi bindigogi. Yanzu gashi nan Iran ta sa Amurka gaba da Isra'ila, tarihi Strait of Hormuz kenan. Wane ne mai ƙarfi yanzu? Amurka ba ta ce ita puissance mondiale ba ce? Iran ta ce to tarihi Strait of Hormuz. Wannan mahaukacin na ƙasar ya ce a'a, zai je waye yanzu ya tahi an buge mishi bateau guda biyu. To shi ɗan Yahu ya ɓace kwana 2 ba a gan shi ba, an kashe ɗan uwan shi. Wani missile da Iran ta tura Haibar ya ji ya kashe ɗan uwan shi. Haibar kun sani ai menene tarihin Haibar? Haibar ai Madina ne. Haibar kuma ai lokacin nan Yahuda ne suka zamana, wanda suka yi ta cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har sai da aka je aka yi wannan yaƙin na Haibar. A lokacin nan da aka yi libérer kin Haibar, musulmi suka samu ganima da sauransu. A lokacin nan sahabbai kowa ya samu ganima sakamakon wannan buɗe Haibar da aka yi. To shi yasa wannan missile kin suka sa mata Haibar. Ina ganin ita za su buɗe Isra'il, wannan Jerusalem, za su buɗe fatahi wannan gashi da suna Baitul Maqdis kenan. To shi yasa suka sa ma wannan missile kin Haibar, daga inda ta ɗauko sunanta ne, tarihin Haibar. Wannan shine garin Yahuda ne, gurin mazaunin Yahuda ne a Madina, Haibar. To kun gani, dan haka wannan shi yasa suka sa ma missile kin na Haibar, saboda za su jefa ma Isra'ila ne su shedan Yahu. To ina ga wannan Haibar kin ce suka jefa gidan shedan Yahu, Allah ya tsamar da shi. Ina gani a wa'ansu suka ce ya dan ji rauni, ko wa'ansu suka ce bai gida, amma dai missile kin dai da aka aika an ce kanin shi ya mutu. Duk da yake Banu Isra'ila sun rihe wannan duka news da komai, tunda sai in guerre médiatique. In yanzu sojojin duk da ake kashe a Isra'ila ba su sawa le nombre, sai su ce six ne ko su ce trois ne. In ka ji Yahudi ya ce maka ɗa shidda ne, to ina ga sun kusa ɗa 60 ko ɗa 100 da aka kashe, za su ɓoye. Na Iran su ne za a wallafa a ce an kashe musu dubu kaza, dubu kaza. Wannan guerre médiatique ne, kuma yaƙi ɗan yaudara ne. Yaƙi daman sai in guerre a wannan psychology ce ake fara a yaƙa tukun a sa muku tsoro ko wani mi. To wannan shine. Yanzu gashi nan dai duk da abin da suka yi ta yi, tarayya da suka yi da Amurka da Isra'ila dai an ji kumya. An ji kumya. Amurka yanzu kun gani wannan mythe kin nata na puissance mondiale ya ƙare. Iran ta gwada ma duniya da Amurka bata isa ba. Tarihi Strait of Hormuz, Détroit de Hormuz kuma iya nan a rihe. Ta ce in ta ga dama wanda take so su wuce, wanda bata so ba za su wuce ba. Base militaire américaine duka ta tada su daga aiki. Kenan Amurka kenan c'est n'est pas une puissance mondiale, c'est un tigre en papier, saboda Iran ta mu démontrer kin shi. Daman duk wata ƙasa da ka gani, duk irin wani abin da za ta yi, akwai lokacin da zai zo ƙarshe. Kuma na gaya muku Donald Trump shi zai ka ƙarshen empire américain. Wannan yanzu c'est les prémices du déclin de cet empire là. Haka na hudi a fashin baki da aka zaɓi Trump. Na ce abu guda dai wanda na sani, Donald Trump zai hargitsa duniya. Ya hargitsa ta ko bai hargitsa ta ba? Ina Muhammadu? Muhammadu, kana cikin wannan kafa, kana ji na? Muhammadu injiniya. Ya aka yi? Mi na hudi wanda har sai da a lokacin da su Muhammadu suka ce a gaskiya post a wancan akwai wani group kinmu na 'yan Zaria kwa, les anciens étudiants na Zaria. Don ka da na musu wannan analysis na nuna musu kaza, suka ce abin na san Donald Trump. Ni kuma ni da nake nan Amurka, wani za a gaya ma Donald Trump wanda ba yau ba nake bibiyar rayuwar shi. Ah to donc voilà, kun ga dai abin da na faɗi shine Donald Trump yake aikata. Ba wani abin da fashin bakin da ne ba shi ba ne Donald Trump yake yi a yau. Na ce kuma Iran suna attaquer ta, za ta yi wannan kin tarihi Détroit de Hormuz. Wa'in suka ce a bai yiwa, ai bisu isa ba, Amurka waye su rihe ko bisu rihe ba. Ta kuma na ce wannan zai kai mu Armageddon ne wannan yaƙi, ko fara shi ba a yi ba na Iran da ita da waɗannan ƙasashen nan. Amma Iran za ta yi résister, amma za su ma Iran balshe da yawa. Amma ko a yanzu Iran aka ce kaza, Iran ta ci nasara, saboda dama ita Iran menene? Iran ta yi résister ne. Su kuma dama ai Donald Trump karan tutar ce za su gama da yaƙin.
48 heures ba su ci ba yaƙi kenan, déjà c'est une défaite stratégique pour les États-Unis. To donc voilà, kama akwai analyse da Hamid yayi ɗazu da sahi ya turo, une très vraiment belle analyse da yayi a game da wannan situation kin, une analyse géopolitique da yayi a game da situation kin nan na qui sont les gagnants et qui sont les perdants. Kuma da ita Amurka déjà elle a suivi une défaite stratégique in aka ɗauka a game da wannan. Kuma China ba za ta bari ba da Rasha wai Iran ta faɗi, ba za su bari ba. In Isra'ila, abin da nake gudu da Amurka, har Donald Trump ma iya zancen arme nucléaire yanzu kenan, ya ji jiki. Donald Trump ya bi hanya ɓoye hanya na aje a sasanta su da Iran. Iran ta ce babu zancen a tsaye da yaƙi a yanzu. Amurka amma ta ci wuya, shedan Yahu ya ɓace. Nowhere to be found, ba an ga an neme shi an rasa shi. To Ben Gvir shi ma an bige shi, an ce wai car accident. To ban sani ba, car accident kin a cikin gidan shi ne da aka je missile iya cikin mota ta same shi. To shi ma dai wa'ansu suna cewa ƙarshen ta shi ma ko sun aika shi, mi suke cewa, repos éternel. To donc voilà, donc wannan abubuwan da suke faruwa kenan. To Allah sa mu dace, Allah ya walakanta su wa'annan kafarai da Yahudawa, Allah ya walakanta su, insha Allah. Allah taimake mu. To don ka Allah saka ma kowa da alkhairi. Gaskiya ina jinjina ma duka waɗanda suke gwagwarmayan nan saboda ci gaban ƙasar mu. Allah kama mu, Allah taimake mu, Allah taimake mu, mu sa ƙasar mu addu'a. Waɗanda kuma suke gani a'a ba za mu kai labari ba, su zamana su gani. Waɗanda suke can suke nema wani abu ya samu ƙasar mu, to wannan su dai za su yi kumya ne insha Allah. Sai alheri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa na cikin wannan kafa Ahalin Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya tashi lahiya. To jazakallahu khairan dan uwa Muhammadu, na ji tambayar ka a game da ina ga wani bayani da wani dan uwa turo na wani malami a game da shi daren Lailatul Qadari. To kamar yadda kuke ji kullum ina bayani, ni a bisa kan aƙidar da nake ta bisa kan harkar a tsaya a bisa kan alwasaɗiya a cikin addinin Musulunci, saboda yanzu akwai rudani da dama da aka sa kwakwalen musulmi da dama saboda wannan ƙungiyoyi da suka yi yawa da irin fatawa fatawa da ta sha bambam. Kenan kowa zai yi aiki da mazhabin shi ne, tunda haka ne ake tafiyar a Afirka. Kenan in ka zo ka ba da wata fatawa wadda ta saba ma kai wanda kake so kai ka ji, to za ka ga mutum ma yanzu ya shiga ma wani kyama kyamalka ko iya ca kai wannan wata irin sabuwar aƙida ce. To amma aƙidar Musulunci guda ce. Ko menene za ka yi na addinin Musulunci, lalle ka koma Ƙur'ani ka gani abin nan ya dace da Ƙur'ani ko bai dace ba. Hadisan manzon Allah akwai su ingantattu, akwai hadisan manzon Allah akwai su. To kuma akwai hadisai diya da aka ƙirƙiro, su ma akwai su. To don haka kenan in mutum ba karatu bai kuma zai samu kanshi cikin rudani, saboda malamai sun yawa, mazhabobi sun yawa, kenan za a yi ta samun iktilaf iktilaf da dama. To shi yasa nake taka tsantsan, saboda in aka shiga rikicin addini na aƙida, bombe à retardement ne. Na jima a cikin kafar wannan ina éviter kin waɗansu ababe, ra'aye-ra'aye na aƙidodi da dama, tunda a cikin wannan kafa akwai 'yan Izala, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Nakshibandi, akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan gasunan dai. To amma da kowanne na iya tahiya a matsayina na musulmi, duk wanda ya faɗi gaskiya zan karɓe ta. Duk wata fatawa da na gani ta yi daidai da wanda abin da Ƙur'ani ne ta faɗa da sunna ce ingantacciya ta manzon Allah, za mu tafi da ita. Amma ba za ta kasance sunnar manzon Allah ba in ta saba ma Ƙur'ani. Wannan shi nake so ku riƙa awo da shi, ma'aunin da nake baku a kullum. Don haka a game da shi daren Lailatul Qadari, hadisai da dama sun zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a game da shi daren na Lailatul Qadari. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya yi magana a falala ta shi wannan dare na Lailatul Qadari, kuma ya ce a nemi wannan dare na Lailatul Qadari parmi les 10 derniers jours na Ramadan, les jours impairs, kama a kama 21, 23, 25, 27, 29, duka a cikin wannan ana iya a yi ibada da sa ran za a dace da shi ne daren na Lailatul Qadari. Amma hadisai da dama sun nuna cewa kamar dare na 27 shine manzon Allah yake sa tsammani cewa shine daren Lailatul Qadar. Kenan dan haka an buɗe hanya ne kawai mutum ka je kai ta ibada kawai dan dai ayi encourageant ku ku yi ibada cikin duka wannan les 10 derniers jours. Wannan shine hikimar a je ayi ta ibada. To kai ibada da mutum yake yi daman dan kawai a ce maka gashi, kai dai ba dan Allah kake yi ba. To ikhlasin nan da ka zo kake yi dan Allah, to Allah zai baka ladan abin da ka hangakin. Ai shine kamar da Allah, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin hadisin da yake cewa man qama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda yayi azumin Ramadan ko wanda yayi kiyama, kiyama nan man kama akwai man sama. Na kama muku wannan hadisai guda biyu saboda kal wani ya ji in na ce man kama yayi tsammani man sama kin ne. Akwai man sama, in aka ce man sama kamar daga asiyam ne. Asiyam shine azumi. Kutuba alaikum siyamu kama kutuba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, ko ba haka ba? In an ce kuma man kama, shi kuma daga qiyam ne, qiyamul leli. Yanzu ba an fara qiyamul leli ba? Wayan suna cewa qiyamul leli ko? To ba an fara qiyamul leli ba? To yanzu wannan qiyamul lelin da ake yi shine tsayuwar dare, les 10 derniers jours. Manzon Allah iya cikin sunnar shi iya yin abin da ake cewa itikaf. Itikaf shine ka ƙaurace, retraite spirituel, ka koma masallaci kana ibada, ka ƙaurace ma iyalinka da komai, sai lokacin da aka ce an ga wata, to a lokacin nan ne za ka fita daga cikin itikafi. Itikafi kuma kana iya na kwana 1, kana iya na kwana 2, na kwana 3, kana iya na kwana 10. Shi yasa mutane suke ribatan zuwa umara a lokacin Ramadan saboda su yi ci gaba da ibada kamar les 10 derniers jours kin wannan. Iya da kyau. To don haka a game da falaloli da aka yi ta kawowa, lalle akwai hadisai da ba su inganta ba daga manzon Allah. Wa'yansu ruwayoyi ne wa'yansu malamai suka rubuta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta ba da falaloli. To tunda yanzu musulmi kamar yanzu irin yadda na ce Afirka, abin da ake yi, inda kana so da'awarka ta karɓu, to ka riƙa kawo ababe na al'ajabi ko kawo ababe na lada na fitar hankali wanda babu su a cikin Qur'ani. Eh, to don haka shi dai daren Lailatul Qadar an ce dai kawai ka raya shi. Amma a game da irin ababe da ake cewa fa, ba hadisai ba ne waɗanda diya suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiya. Shi dai Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in na dace da daren na Lailatul Qadar miye zan ce? Sai ya bata addu'a, wadda addu'ar za ku ji ta a bakin malamai da dama yanzu a cikin wannan kwanaki. Eh, shine in na dace da shi daren Lailatul Qadar mi zan ce ya Rasulullah? Yace ki riƙa cewa Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Shine kawai zaka riƙa hodi ko ki riƙa hodi. Eh, to wannan shine yanzu addu'ar da za ta shahara ne kwanakin wannan, tunda muna 10 na ƙarshe na Ramadan ko. To wannan shine, wannan addu'a ce za ka riƙa: Allah, lalle kai ne mai afuwa, kuma lalle kana son kama bayinka afuwa, to ni ma ina so ka sa ni cikin wanda za ka gafarta ma. Shikenan, ka sa niyya kyakkyawa, Allah zai gafarta maka. To amma a baka a ce za a gafarta maka duka zunubanka na shekara 2, shekara 3, shekara kaza, babu shi a cikin Qur'ani, babu wani hadisi ingantacce na manzon Allah da na sani ni dai wanda ya kawo wannan bayanin. Eh, ko a ce maka zaka ga gari ya juye, yayi kaza yayi kaza, kamar yadda muna yara mu ma mun tafi da haka nan, kuma a lokacin da bamu yi karatu muka yi bincike ba, har da girman namu ma mun tafi da wannan tunanin. To amma wannan gaskiya babu shi, babu wani hadisi ingantacce, babu wata aya ta Qur'an da ta tabbatar da shi waɗannan maganganu da malamai suke yi. Amma yanzu malamai da ya sa ta kawo muku halala iri-iri a game da shi, saboda an san irin wannan wa'azin ya yi karbuwa, an yaɗa shi. Kai, ga wata falala, ga wani mayan malami ya ce kaza, ga irin abin da ake samu, maza maza ku zabura ayi kaza kaza. Amma sai an ce maka ka wannan bauta ma Allah za ka yi kawai, ka tashi ka sa ranka abin da kake nihi Allah zai biya maka shi. Tunda Allah a cikin Ramadan da ya ce a can shi menene daren Lailatul Qadari, a cikin shi ne aka sabko Qur'ani. Shine gashi da suna shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran Hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ha, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام الأخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. A gaba sai Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani. A nuna muku wannan wata ne na ibada, wata ne na addu'a. Ku gabatar da addu'ar ku, ku sa rai Allah zai biya muku. Kyakkyawan niyyar da za ka yi da ikhlasi, duk abin da ka nufata insha Allah Allah iya biya maka shi. Amma cewa ga ta nan ganin nata za a yi warai warai, ga ta nan ka ganta, ka ga wani haske kamar lokacin da muna yara mun sha neman ta, mu ma muna yara. Eh, mun sha neman ta, daga na ga wani haske ma sai in fita da gudu. Na sha ce kai na ga Lailatul Qadr ko ai. Amma wannan gaskiya maganganu ne wanda kawai malamai ne waɗanda suna so dai waɗansu hadisai da aka kirkiro don azabarar da mutane su yi ibada, sai aka yi ta ƙara musu gishiri. Wannan shine gaskiyar zance. Duka a bincike na ni ba wani abin da ya tabbatar mana da cewa irin abin da muka ji diya malamai suna faɗi a kwanan nan. Na ta ganin fatawa iri-iri ana turo mini. To amma dai ban ma so, ban so ina evitan irin waɗannan abubuwa, amma wannan saboda hakki ne wanda kai kayi tambaya ne kenan in baka amsa. Eh, amma iya da kyau a rayar da daren. Amma waɗanda suke nuna cewa in kai sadaka ma kamar kai sadaka ta shekara 80 da waye kaza kaza kaza, gaskiya ba su inganta ba. Da aka ce gashi da suna inna anzalnahu fi lailatul qadari, lalle me aka sabko fi lailatul qadari? Inna anzalnahu hukin menene? Mahallin shahid iya koma zuwa ga alqur'ani ne. Mun sabko alqur'ani a cikin wannan dare na lailatul qadari. Lailatul qadari khairun min alf shahar, khairun min alf shahar. Darajar daren ya kai darajar kamar dare duk wannan wata 1000. Kamar ana nuna misali ne na shi darajar ta daren lailatul qadari. To shine kenan kayi ibadal kuma ka sa rai Allah zai karɓa maka. Allah iya ya karɓa maka kuma a wannan lokacin abin da ka sa ran naka, in aljanna ce kake nema Allah iya baka ita. In menene dukiya ce me kake nema, kai dai kayi ikhlasi ka roki Ubangiji. To amma irin yanda ake kawowa a daren kayi kaza kayi kaza kayi kaza, bid'o'i ne. Ma nazzalallahu biha min sultan. Wannan ni dai ban da ilimi a game da shi tsakani da Allah, kuma bai zo a Qur'ani ba, babu hadisai ingantattu da suka tabbatar da haka nan. Amma malamai da yawa na ji a kwanakin wannan, eh, an yi ta turo su. Kuma wata ran ina ganin wasu abubuwa a cikin kafal wannan, ba dan na yarda da ra'ayinsu ba, amma tunda dai malaman mutanen ne suka turo su kuma akwai mabiyansu za su shurara abin sai su shurara. Eh, to Allah ka samu dace. Dan haka wannan shine amsa da zan baka dan uwa, a raya daren iya da alkhairi, iya da albarka, saboda Allah ne hodi ya ce shi wannan dare iya da albarka. Lailatul qadari khairun min alfi shahar, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. A daren mala'iku suna sabkuwa, ar-ruh shine mala'ika Jibrilu iya sabkuwa shi da kanshi a cikin daren. To wani dare ne? Lalle daren na lailatul qadari yanda manzon Allah ce a neme shi shine tsakanin waɗannan lejuri emperla. Kawai ka tashi ka yi ibadarka 21, 23, 25, 27, 29, ka sa rai abin da ka nema, abin da ka nufata Allah zai baka shi. Allah ba abin da yake buwaye shi, kai dai ka yi ikhlasi a cikin ibada, ka roƙa Allah zai baka. Ud'uni astajib lakum. Magana ta ƙare. A shiga cikin hayaniyar waccan ta 'yan mazahabi mazahabi, a to kaza ya tunda ni ba a ce ba kaza, wani malami ya ce kaza waye, a'a, shi dai ibadal wajibi ne in ka tashi kai wannan ibadal, kamar abin da Allah da ya ce ku tashi ku roƙe shi, ud'uni astajib lakum. Kuma Allah ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'ani. Ku dai ku roƙi Ubangiji kuma ku sa ran Allah zai karɓa muku, tunda Allah ya ce man sama ramadana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka Alhaji Tankama, muna lahiya. To masha Allah, haka ne bayanin ka. Eh, revolution ba haka ake revolution ba, ko kuma wai a cikin revolution wanda za ku huto da sunan cewa ku kuna so ne a gyara, wai ka huto kana tugumar su gwamnatin da suka zo don su kawo ci gaban ƙasar yanzu, tunda yanzu wata tahiya ce ake yi, babu wani zancen harkar demokarasi. Kuma kamar wanda suke tsammani wani a'a, duk ɗan ƙasa wanda yake iya kishin ƙasa kuma iya so ƙasar ta ci gaba, wannan tahiya za a yi da shi, babu wani wannan. Kuma duk wanda zai kawo wata shawara, su wannan gwamnati ba su taɓa baka kawo shawara su ce ba sa son shawara. A nan so nawa Muhammad Ataka iya ka shawara, ba kun ji ba? To mu ma muna ɗan kawo shawarar mu, in mun ga wani abu sai mu ce to gashi dai mu dai ga shawarar da muke ba gwamnati. Eh, kuma muna sa ran Allah sa gwamnati ta shurari wannan abin da muke faɗi, eh, kuma su gani mu abin da muka hango. To kuma su ma sai su je su yi nazari, duk shawarar da ake tura in aka tura musu su ma sai su yi nazari su gani, to Gashi ga abin da shawarar mu da 'yan ƙasa suka bamu, ko kaza kaza, ko ga abin da muka ji, voilà voilà. To haka ne ake yi. Kuma duk wani abin da ake gani can, les mauvaises pratiques là, sannu sannu ake tahiya da su. Fadan salku me mu gaugawa gare mu. En 3 ans sai ka ji mutane suna so sai ka ce an yi shekara 20 ne. A ai ba ai ba kaza, ko an ga kaza, ko ba ai kaza. A'a, korafi a cikin révolution in yayi yawa, to sai ya ta kawo muku cikas a cikin tahiyar. Saboda kamar akwai ababe wanda ba su da wani muhimmanci, wanda bai ma kamata ba ne ma a tsaya a riƙa shagaltuwa da su kwa. Wannan kamar yanzu na mutane ma, ni duka korafe korafe da nake samu, les mauvaises pratiques dans les, gashi da suna harkar administration kinmu da sauransu, duka wannan abubuwa ne sai avec le temps. Yanzu akwai abubuwa diya da su suke gaban wannan gwamnatin waɗanda suka yi muhimmanci, shine matsalar wannan ta harkar tsaron mu, matsalar ta yadda za a yi yanzu a samu ƙasar mu ta yi atteindre kin autosuffisance alimentaire. Waɗannan su ma ban ce ba, c'est pas un problème. Les gangrènes là, les mauvaises augures là, on va essayer de prendre des dispositions zuwa gaba. Dole ne duk wanda aka san ba 'yan kishin ƙasa ba ne, ba sa son ci gaban ƙasar, babu yanda za a yi tahiya da su mana, babu yanda za a yi tahiya da su. Wanda 'yan ƙasa gashi suna kuntata musu, kuma déjà ga a cikin kundi na tsari na refondation, kama yanda jiya Alhaji Tankama ya karanto shi kuma ya tura ma Hajiya Hawa, ya ce gashi kamar yanda ya kamata a ce yanzu comportement kin mutane ko da cikin administration ba irin da ba ne. Ko da wani justice ka tahi ka aje, wani juji iya maka tsawa ko iya maka ya baka wahala, ko police hakan ga shi ma hakan gade ba a bisa kan doka ba ya ce zai kuntata maka, ko ka tahi likita, likita ta zo ta riƙa kuntata ma, ko docteur ko wani major, mace tana da ciki ana mata tsawa, ko ka zo wani Nigelec biyan facture, wani iya maka wani harare, ka zo kana nimi ku huta daga nan ku yi kaza ko ana duk wannan ababe sai an yi éduquer 'yan ƙasa, kowa san hakkin shi. Kai wanda ke administrateur ne, ka san ga hakkin ka, kai ma kai dan dako ne wani ƙasa, ba wani abu ba. Wannan talakawan su suke ma aiki, su kake ma aiki. To wancan zamani da ya huce, duk inda administration kin yake, in ka zo ka isko wani ko wani directeur ne, shi kamar wani ƙaramin fir'auna ne kawai, iya daga hancin shi kawai, shi responsable ne. To wannan shine comportement kinmu. To a cikin révolution ba a haka nan. Yanzu ba gashi ba, tunda aka fara révolution kin wannan, a da da sojoji da farar hula ai ko ya koma kamar an maida su kamar ennemin juna, ko da polisai da 'yan farar hula an maida su kamar ennemin juna. Orke duka kowa iya taimaka ma kowa ne, dukan ku 'yan ƙasa ne. Sai ake so a sa muku nasara da ya zo a colonisation, sai ya sa bambanci tsakanin wani farar hula da waɗanda suke sa kaki da wani mi. A'a, yanzu da ake cikin wannan révolution kin, akwai wani soji, akwai wanda ba soji ba, kowa sojin ƙasa ne. Ba tare za a je ba a zo a zamana, a je waɗanda za su sa ido su sa ido, su sojan su ta yi su yaƙi, kuma a tashi a yi addu'a tare. Sojan in ka tayi duk gurare akwai masallatan wanda sojan su suke huɗuba juma'a a yanzu, sojan su suke ba da sallah, su ne imammai. Ba ga sanin ba su Habibu ba su ba ne soja, kuma su ne malaman, su ne sojawan, su ne za su ta yi dai bisa kan hilin dagan, su ta yi su yi yaƙi, kuma hallo su zo su ba da hamsar salawat, kuma su zo kuma su yi gwagwarmaya ta yanar gizo. To kun gani, shi yasa na jinjina ma shi a gidan Habibu. To duk wannan suna yi. To a da ai in ka ga soji ma ka ce ma a ga soji nan, ba ku gama hanya da kai, sai ka ce a kai wannan ina soja ne, ba a harkar soji, soja ai bai da daɗin harka, ko wannan polisi ne, ba a harkar polis, a dan sanda kaza kaza, kakka yarda da shi, ko dan gidanku ne, ko ba haka ba? Akwai yan uwana yan sanda, ku yi haƙuri, ko ba haka ba? Kuna ji na ai. Ta Allah sa mu dace. To wannan shine a yanzu da ake a cikin révolution, kowa ma sojin ƙasa ne, kowa ma dan polis kin ƙasa ne, sa ido za ka yi. Abin da za a taimaka ma polisai a nan, ai da abubuwan da kuke ka ai suna taimaka. Akwai polisan a nan, akwai sojan a nan, duk abin da kuke kawowa na shawarwari suna ji, kuma su ma waɗansu abubuwan suna taimaka musu. Waɗanda suke bakin frontier ai akwai diyansu a cikin group kin waɗannan, akwai waɗanda suke douanier kin ne, akwai wanda suke gendarme kin ne, wanda kuma yawanci suna hawa duka le frontier la, duk maganganun da kuke, akwai wanda na sani suna wajejen waɗannan. To don haka kenan wannan shine révolution, duka 'yan ƙasa ɗaya kuke, abu ɗaya ne, guri guda ne muke kimar ƙasar mu. A da ai babu wani abu ne, amma yanzu ba gashi ba da aka yi révolution kin, escadrille kin duka ba tare ba ne ake, duk inda ake gwagwarmaya ba tare ba ne ake, sojan su ne gaba, a masallaci su ne gaba. Yanzu ba gashi ba, za ku gani daren Lailatul Qadari sojan ne su ne gaba cikin addu'a. To haka muke so ƙasa ta kasance, da 'yan farar hula da sojawa, kowa ya san ƙasar ce ake ma. Yanzu ba ga Iran ba, kuna gani akwai soji ne, akwai farar hula, akwai mata, akwai yara. Kuna ga lattijawa tsaki mata suke fitowa suna la'anar Amerika da Isra'ila, saboda révolution ta nuna zuciyarsu. Su ne za su kama ɗiyansu su shafa kansu ce ku je ku mutu, in kun mutu kun yi shahada saboda ƙasar ku. Saboda su révolution kin ta nuna a zuciyarsu.
Uwar ita za ta tada ɗan. Shi yasa muka ce a cikin wannan tahiya mata suna da muhimmanci. Matan su suke aihuwar sojawa, su suke aihuwar ƴaƴa na gari, kuma su ne za su tashi su ce ƴaƴanku ku tashi ku kare ƙasar ku. To wannan shine. To Allah sa mu dace, Allah kama mu. Revolution lokaci take ɗauka. Wannan duka kamar share hanya ce ake yi ta wata ƙasa da muke so mu samu mai kima. Wannan duka share hanya ce ake. Kenan kar wa'ansu su yi tsammani yanzu dan kana nan gwagwarmaya gani a wai gwagwarmaya ce irin ta 'yan siyasa har an kare ko kaza, ko mu ba mu samu kaza ba a cikin tahil wannan, ko mu an ko wa'ansu wa'anda daman su ba su san ina aka dosa ba, ko 'yan siyasa ne suna tsammani za a zo da siyasa ko demokrasi. Bai yiwuwa a dawo muku da siyasa kusa kusan wannan. Ku diba yadda duniyar ma take ciki wa'ansu duk ƙasashen wa'annan saura duka su da kansu za su yi watsi da demokrasi ke. Ga halin da duniya take ciki yanzu. Ha? To Allah ya kama mu. Waɗanda suke yi suke taimaka ma ƙasa, Allah su ma ya kama musu. Duk wanda suke gwagwarmaya, 'yan gwagwarmaya, ku ci gaba da yin gwagwarmaya saboda kimar ƙasar ku ne kuke yi, ba don kowa ba kuke yi. Wannan yaƙi duka ne ima kai ne. Don haka kuma kamar yadda na ce gwagwarmaya to daman ba ta ragwagi ba ce, kuma hallo ita wannan gwagwarmayar wannan kusan da ita kaɗai ce za ta hudda mu a yanzu. Eh, wannan revolution kin yanzu da muka ɗauka ko wallahi ita kaɗai ce in muka jure muka riƙe da kyau, to a lokacin nan ne wallahi 'ya'yanmu za su isko Nijar mai inci, za su isko Nijar mai yalwa, wanda za a wayi gari ba wani ɗan Nijar zai tafi wata ƙasa barantana ya bara, ko ya tafi wani ƙasashen Laraba barantana a mishi kabilanci ko a mishi kaza. Bai yiwa. Ƙasar mu wannan hanya da aka ɗauka ta farki wannan da magabata wannan namu suka ɗauka, wallahi kimar ƙasar ce aka ɗauka. Kenan dole sai an sha wuya. Garwashi ne ka riƙe shi a hannunka ya ƙona ka, ka saki kuma halloto in baka yi ba jimiri kenan ka gani ka wannan. To haka ne, dole ne sai an yi haƙuri a cikin gwagwarmaya. Allah sa mu dace.